Ya ku 'yan uwana Kwamarawa, maza da mata, babu shakka kun cancanci zama matasa masu tasowa, musamman duba da rawar da kuke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan ƙasa. Muna godiya duba da bayanin da kuka yi na maƙasudin zuwan ku shalkwatar jam'iyyarmu domin taya mu murna albarkacin ranar demokuraɗiyya wadda za ta zo a gobe Talata, 1 ga watan Oktoba shekarar 2024. Kowa ya kwana da sanin cewa an cimma nasarori da dama daga lokacin samun demokuraɗiyya zuwa yanzu. Ina da tabbacin cewa shekaru 64 da suka gabata, babu yadda za a sami matasa kamar ku waɗanda suke da ilimi ingantacce. Shekaru 64 da suka gabata, mafi yawancin matasa kamar ku sun kasance jahilai, a inda ku kuma yanzu kuka kasance masu ilimi. Shekaru 64 da suka gabata, irin takalmin da suke sanyawa yanzu ba shi kuke sanyawa ba. Shekaru 64 da suka gabata, wayar salular da muke amfani da ita yanzu ba sa amfani da ita.
Exactly, sir.
Shin waɗannan ba ci gaba ba ne? Sai suka ba shi amsa da cewa ci gaba ne. Haka zalika, mun duba batun cire tallafin man fetur, wani tsari ne da gwamnati ta fito da shi domin farfaɗo da harkar tattalin arzikinmu. Haka zalika, dukkan ƙasashen Afirka, kowa ya kwana da sanin cewa babu ƙasar da take sai da man fetur ƙasa da abin da muke siyarwa a tarayyar mu ta Najeriya. Haka zalika, ina mai shaida muku cewa idan ba mu da lafiya, to haka zalika tattalin arzikinmu ma ba shi da lafiya. To kun ga ko wajibi ne a ɗauki matakan da za a magance rashin lafiyar tasa wadda ta shafi jikinmu. A salon nan irin na Hausawa da suke cewa babu shakka idan mutum ba shi da lafiya, kai kansa yake ai masa allura. In an masa allurar ba zafi yake ji ba? Sai suka ba shi amsa da zafi yake ji. Sai Ganduje ya ce to kun ga zafin shi ne yake fidda ciwo. Haka zalika, idan mutum bai da lafiya kuma ya kama a yi masa aiki, in za a yi masa aikin baya jin zafi? Sai suka ba shi amsa da cewa yana ji. To sai ya ce kamar hakan ne cire tallafin man fetur na ƙoƙarin gyara tallafin tattalin arzikin Najeriya. Da kuma yanzu haka ina ba ku tabbacin cewa farashin man fetur ɗin zai sauka duba da tsare-tsaren da gwamnatin Bola Tinubu take fito da shi ga tarayyar Najeriya. In ji shugaban jam'iyyar APC ta Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje na Gwaggo mai abin mamaki. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.